To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda yake yada shirye-shiryensa a kan wurare daban-daban da suka hada da NigComSat na satellite na tauraron dan Adam da kuma Star Times, akwai kuma Niger App, wanda shirye-shiryen kan tafi zuwa fiye da ƙasashe 34 a faɗin duniya. To a wannan shiri kuma, kamar yadda aka sani, yana gayyato muku masana da wato 'yan siyasa ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. To a yau za mu yi duba ne akan muhimman abubuwa guda biyar da suka shafi gwamnatin jihar Kebbi, wanda kuma a daidai wannan wata na Mayu wanda gwamnatin jihar ta Kebbi ke gab da cika shekaru wato 2 akan karagar mulki. To za mu duba irin tasirin ita jam'iyyar APC ɗin a jihar Kebbi da kuma wato yunkurin haɗakar da 'yan adawa ke yi a jihar, watakila ko zai iya tasiri. To wannan shine maudu'in namu. Domin tattaunawa kuma akan wannan maudu'i, mun gayyaci matashin ɗan siyasa kuma tsohon mai ba gwamna shawara na jihar Kebbi ɗin, kuma tsohon kansila na Nasarawa a birnin Kebbi, wato Honorable Faruku Soja, wanda ya saba shigowa a wannan gida inda mukan tattauna da shi akan batutuwan da suka shafi tsantsar siyasar jihar Kebbi da kuma wato siyasar Najeriya ɗin baki ɗaya. Ta Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka, Haji Umar.
To madalla. To masu kallon mu, kun ji maudu'in namu, kun ji kuma bakon. A Honorable, za mu duba muhimman batutuwa guda biyar waɗanda suka shafi rayuwar al'umma wanda gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya aiwatar. Amma kafin mu kalli waɗannan abubuwa guda biyar, bari mu fara da wani al'amari da ake gani kamar musamman jam'iyyar PDP tana ƙoƙarin ta yi wani haɗin gwiwa da tsohon ministan shari'a kuma babban jigon siyasa ne a jihar Kebbi, wato Abubakar Cika Malami, wanda ake ganin kamar wannan haɗaka da ake ƙoƙarin yi, ana kuma ganin wasu 'yan kasuwa, 'yan siyasa suna tururuwa zuwa ko dai ofis ɗinsa na nan Abuja ko na Kebbi, inda ake ganin watakila fa yunkurin haɗaka ne don tunkarar shi Kauran Gwandu a 2027. Amma ya kake kallon wannan tafiya? Shin jita-jita ce? Kuma in gaske ne, za ta yi tasiri a wannan lokaci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haji Umar, ina mai cike da farin cikin ansa wannan gaita taku domin mu feɗe biri hawur tsaya cikin wannan shiri namu na yau, wanda yake tsakanin da Allah koyaushe kamin in ci gaba da magana ina jinjina kuma ina ƙara godiya kuma ina yabo ga wannan gidan TV, a Kaftan TV Abuja, wanda gidan TV ne wanda ya ƙunshi ƙasa ga baki ɗaya, saɓanin wanda zaka je a jiha ko a wata local government ko a wata kafa inda yake wuri ɗaya ne wanda zaka yi magana. Shi yasa ni hison in zo nan inda yake gidan TV ne wanda ya ƙunshi a local government jihohi 36 gamje na Abuja da local government 774, wanda saƙonmu kai tsaye zai kai domin mu haɗa mutane wane ne mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. A Haji Umar, kamar da ka yi magana, ina faɗa ma ita jam'iyyar mu ta APC da kuma shi mai girma gwamna Kauran Gwandu da kuma siyasar mu ta jihar Kebbi, ai babu ita ke ba, wai ba ita ke.
Ba ɓoye take ba.
Take. Haji Umar, suna bai siyasa, sannan ɗaukar hoto bai siyasa. Siyasa ka hito a ga mina na kai, mina na za ka yi. Abin da nake so in baka a tabbaci a nan shine, a duk wanda ya san jihar Kebbi ya san cewa babu wani wanda ka iya karawa da Kauran Gwandu, domin in ka je ka hau drone, Haji Umar, mina na za ka ce ma al'ummar jihar Kebbi su to su da kai? Kamar abin da faɗi na a gidan TV ga naku a baya kuma sake faɗi, wallahi Haji Umar, duk wanda ka ga ya hito da takarar gwamna da mai girma gwamna Kauran Gwandu a jihar Kebbi dai, ban ta jiha ba, to wallahi abu biyu ya kawo shi.
To me ne?
Hasada ta kawo shi, Yana hasara da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, ko kuma ya samu wasu kuɗi ne wanda su mai kaikai, wasu na gefe suna tura shi su zo su ansa don su samu don ya kashe ɗaya su samu gaban za. Amma can gwamna dai, wallahi Haji Umar, har yanzu ba ɗauko hanyar da aka yi kada mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ba. Domin wannan taro da ka gani, taro ne wanda mun san shi ya samu. Kaka mance, wanga taro iri ne an taɓa yi ne a lokacin mulkin mai girma gwamna Sa'idu Dakingari.
An taɓa yi.
An taɓa yi ne lokacin ana zuwa kotu bayan an dawo first tenure, ana dawowa nan Abuja, aka ce an je shari'a, an je da shi wannan ya zo an samu rigayi tsohon speaker. Bayan an sa Sa'idu, an je kotu, an kai abin da aka yi, aka sake zaɓe, Sa'idu ya dawo. Da dawa zaɓe aka fara ƙirƙirar ƙungiyar two terms. Kamar magana da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu yayi, ya ce ku shirya, kamar shekaran jiya za a yi faɗa. Wasu ba su fahimci abin da mai girma gwamna Kanuhi ba. Wato wani abu da aka son a yi, Haji Umar, ga siyasa, wanda ne ka so in faɗa mutanen duniya, mu al'ummar jihar Kebbi babu wanda zai sake amfani da mu ya mai shi mu kamar yara. Domin Haji Umar, ka faɗa min wane laihina mai girma gwamna Ƙauran Gwandu wa al'ummar jihar Kebbi? Bai cancanci alherin da ya kawo mana cikin shekara 2 mai girma gwamna Ƙauran Gwandu bai cancanci a ce wani ya tsaya gehe ce takara zai yi da shi ba, wala bai cancanci haka nan ba.
Amma a tsarin mulki na ƙasa yana da 'yanci, kowa yana da
Kowa na da 'yanci. Amma tsaya ka ji, Haji Umar, in dai ci gaba haka so a jihar Kebbi, abinda a ci gaba, a dibi mai girma gwamna Ƙauran Gwandu da kansa, a dibi muƙarrabansa, a dibi gwamnatinsa.
Na'am, na'am. Me aka gaza, me gwamnati ta gaza?
yawa, Me ya ba a yi ba, shi za a dibi, Haji Umar.
Waye ba a tafi da shi ba?
Bai ba ta yi da shi ba. To ka a koma gehe, Haji Umar, faɗa ma ni a matsayina na Faruku Soja, ai na bi da kansila, kuma lokacin da ni zauna kansila, wala Haji Umar, babu wani kansila a jihar Kebbi ina kalubalanta ta wanda ya kai ni ƙoƙari ga al'umma. Amma da aka zo aka ce ba zan dawo ba, ni haƙuri kuma na bi jam'iyya ta, don APC nake. Halan bai ai ina hita wannan lokacin In je in takara, kuma ni takara in tabbaci wanda an ka ba ina kasai.
Ka koma wata jam'iyya.
Amma Haji Umar, hankuri shi za ka yi har lokacin ka shi kawo. Amma wanga lokaci in dai kace baka hankuri, wai dole dole sai ka ja da Ƙauran Gwandu, wala kana kunya ko kai awwa. Domin Ƙauran Gwandu ya yi abubuwan da yanzu lokaci ya yi da al'ummar jihar Kebbi ke son su saka mai da alheri. Yanzu misali, inda ma za ka ganta wannan haɗaka ta ƙarya ta. Yanzu bari baka wani misali guda. Wayannan da ka haɗaka, musamman su yan PDP da hukurin cewa sun haɗe da malami, duk ƙarya ta. Yanzu Shekaran jiya akwai wanda suka ji da shi a Jega yake, Honorable Shehu Marshal, kowa ya gani ya je da kai ne gidan mai girma gwamnati ya yi mu baya'a.
Ƙarya ce.
Sannan abin kunya da suke yi wanda ke ban haushi ma da su, yanzu kai matsayinka na dan jam'iyyar APC, wai dan jam'iyyar PDP, kana kuɗin adawa hake, kai zaka zo ka ɗauko dan PDP kamar irin wannan Honorable Dr. Shehu Wamban Koko, wanda zaka ɗauko ka ce wai ya ba da kuɗi, kana posting ɗi ne, wai ka haikyo da adawa, ka haikyo Wamban Koko, kusan shi ɗan jam'iyyar APC na ko bayan Ƙauran Gwandu yake. Sannan bayan haka nan, kujerar da yake bisa kai, mai girma gwamna Ƙauran Gwandu da shi da mai girma shugaban ƙasa sun kai magana, aka ba Wamban Koko wannan kujera ta abin nan, chairman na gwamnan kansu bari na Waziri Umaru Federal Polytechnic. So akwai mamaki kaga dan adawa na posting ɗin Wamban Koko, wai ka haikyo da adawa, ko kuma Wamban Koko muna mara ba. Ku ba ka kira mutum ya shiga cikin jam'iyyar ku. In dai kun ce ku adawa za ku yi, to ku bari ku hidda mutanen ku waɗanda ka iya yaƙi. Shi yasa nace ma babu wani wanda ka iya yaƙi wanda zai zo ya yaƙi mai girma gwamna Ƙauran Wannan haɗaka da gani, wala ta lokaci ta wani abu na ya buɗe na cin abincin wasu, su ce su an shi abincin sun ka ansa su ci.
Babu.
Amma zaɓe dai, zaɓe dai, wala a jihar Kebbi, wala ina haɗa ma kowa ba in ba Ƙauran Gwandu ba. Sannan yanzu bari in faɗa ma wani abu. Yanzu su mutanen da ka turuwa da kace suna turuwa suna zuwa can, dukkan dibe su ka gani wanda ke zuwa can suna hoto ko ana wani abu, wa ɗan siyasa, wanda ɗan siyasa. Akwai siyasa, Akwai muna siyasa.
jihar Kebbi.
Sannan Hajji Umar, bari in faɗa ma, ai al'ummar duniya yanzu idon kowa ya waye. Hajji Umar, yanzu in ka zo ka hau drone, al'ummar jihar Kebbi ka tara su, kana neman gwamna a wata jam'iyya, to miya na zaka ce musu zan yi muku wanda mai girma gwamna Ƙauran Gwandu bai muku ba? Miya zaka cewa?
To.
Sannan bayan shi, bugu da ƙari, kai da kai da rundunarka, babu wanda ka iya ba da abin da Ƙauran Gwandu ka iya basuwa. Duk ƙaryata, Hajji Umar, mun san komi.
Har da shi tsohon minista.
Wallahi mun san komi, wallahi bai bashe su. Wallahi Haji Umar, bari in faɗan ma, fashion bai siyasa, taron ɗaki bai siyasa, hoto bai siyasa, zahiri ka siyasa. Yanzu miya na kai mi an ka gani yanzu, Haji Umar, ni gane yanzu misali, ai ba wai mukami garan ba, amma gwamnan jihar Kebbi ya riƙe ni, ya taimaka min, shi yasa ina bakin cikin abin da ya ba in je in aje shi in riƙe. Amma ba zai yi ba ne, Haji Umar, kana da billions of naira, ka je ka riƙe kuɗin ka, wai sai yanzu wai ka ce ma al'umma ke jihar Kebbi wai ka hito, wai ina da kuɗi zan baku, ka ba da ni.
Wannan ihu bayan hari.
Wannan ihu, yawwa. A'a, inda an kai to miya na kai ma al'umma, Haji Umar? Siyasa fa ba da baki aka yin ta ba, ba da hoto aka yin ta ba. Sannan wa'yan da kace sun yi haɗaka, yanzu su kansu tun da an ka haɗe zaɓe, a haɗa min taimakon da sun kai ma siyasa su yan PDP ga mutanen su. Babu taimakon da sun kai, Haji Umar. Babu abin da kun kai ga siyasa wanda siyasa za ta bi ku.
Amma Ƙauran Gwandu tun da Allah ya kawo shi gwamna yake hina tun bai to gwamna ba, wallahi Ƙauran Gwandu duk wanda ya san shi ya san abi na al'umma na. Bari faɗa Haji Umar wani abu da baka sani ba. Wallahi ina mai tabbata ma a jihar Kebbi, in dai ga rai ga lahiya, wallahi ina faɗa ma, ni ina ƙara ba da shawara ga masu niyya, ga masu niyya cewa su tsaya su buga da Ƙauran Gwandu.
kada To su haƙura.
Aka ja wala za a ji kunya. Sannan Ƙauran Gwandu, in ƙara waiwayan mu mutane kai abin da ya kanu da cewa a shirya za a yi faɗa, na daɗin magana ce. Abin da aka nuna haka lokacin da an kai wannan haɗaka ta sai ɗakin gari.
Faɗa ta siyasa ake
Faɗa ta siyasa. Abin da annan yanzu, kama da kwamishinoni da advisors da 'yan majalisa da duk wanda ka sa a cikin gwamnatin jihar Kebbi, so duk wanda zai bi Ƙauran Gwandu ya bi Ƙauran Gwandu, wanda kuma zai bi wani ajibu da mukamin mai ta bi shi. Kuma shi mai girma gwamna shi annuhi ne. In dai Ƙauran Gwandu za ka bi, to ka za ka bi Ƙauran Gwandu. Amma mu ba mai jira harkar muna ci ba. Bai yiwa kai ci biyu. In za ka bi wani can, ka ka bi shi, ka aje mukamin ka. In kana kwamishina, aje muna kujerar ta kwamishina, ta ka bi shi can ku ce ku siyasa ku. Amma bai yiwa kana kwamishina cikin mu kana ɗaukar sirri mu ka zo kana kai musu.
kuma kana
Ka gane magana? Ko ka advisor, kana ɗaukar sirri mu ka zo kana kai musu, domin siyasa mun kai. Wasu na can gehe har ba wasu mukami ba. To in ma kai kana ganin cewa wancan tsari yayi ma, duk na san in kana kwamishina, abin da Ƙauran Gwandu ka baka, wallahi babu wani wanda ka itowa shi baka shi. So ina mai tabbata ma wannan haɗaka da haka magana da jihar Kebbi ba za ta yi tasiri ba, kuma ba ta tasiri. Mai girma gwamna Ƙauran Gwandu shine a gwamnan da ya cancanta al'ummar jihar Kebbi su saka ma da alheri, saboda ya cancanta, ya yi musu hidimomi, ya yi ayyuka, ya yi abubuwan da yanzu na ya kamata a ce jihar Kebbi mun yi hito ƙwanmu da ƙwarƙwata mun saka mana ban alheri. Sannan tsaka da wani ƙarshe, a ƙarshe mu jihar Kebbi, wani dogon boko na ga suna rubutu wai digiri ko mi ko mi, mu jihar Kebbi babu mu da boko. Boko daban, aikin gwamna daban. Malam, mu jihar Kebbi, talakawan jihar Kebbi, wala duk wannan boko bai sake wahalshe mu. Lokacin da an haka mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, ni mun cewa akwai wasu manyan mutane a jihar Kebbi wasu sun kai danga gehe, sun ka ce Ƙauran Gwandu bai da ilimi, amma ba a dibi abin da ya ka iya yi ba. Abin da an ka ce wai su wanda sun yi shi ilimi. To kuma da Ƙauran Gwandu tarkata su gaba ɗaya musu kai, sun ƙara kuma ɗaukan su, sun ƙara biyo Ƙauran Gwandu. To ba ilimi aka nufi ba, Hajji Umar. Wallahi in kayi diploma, in kayi karatu kamar Mungo Park, in dai a jiwonka riƙe shi kai kuma hannunka hannunka in dambe na, wallahi babu ruwan mu da kai. In ka tara kuɗi kamar ƙaruna, in dai baka iya bashe su ga mutane, ba wai yanzu ba da haka ba. Ai Hajji Umar, duk wanda ya baka kuɗi yanzu ya san baka ina don haka shi. Amma in dai son kai wahal da kai mai a baya da wahal da an kai mista ya munce da kai sai yanzu. To jihar Kebbi mun waye, mun san abin da muka yi. Wallahi haɗaka komi ba ta yi mana barazana mu jam'iyyar mu ta APC. Kuma ina mai tabbata ma inda ga rai ga lahiya, ko tsaya da Ƙauran Gwandu, wallahi rabo ne jin kunya.
To za mu iya cewa kaya ya tsinki a gindin kaba, don za mu gwama abubuwa guda biyu. Na farko, ka bugi ƙirji cewa Ƙauran Gwandu ya yi aikin da ba wanda ya yi shi, kuma duk wanda zai zo ma sai dai ya kwatanta irin nasa, amma ba dai fiye da haka ba. A yanzu kuma ana ƙoƙarin cika shekara 2 kenan a karagar mulki. Mu fara da batun tsaro, wanda na san shine mafi muhimmanci. Kawo yanzu wani rawa za ka iya, don a taƙaice ba mu da isasshen lokacin da za mu bi.
Masha Allah, kaga shi ne kace ma koshi a ina son in wa al'umma ƙarin bayani domin su fahimci wane ne gwamnan Ƙauran Gwandu. Waton na daɗin wani kwashin naka, saboda duk al'umma da ka sani, duk ƙasar da ka sani, ga ma ƙasa ce Najeriya ko jiha ta ko ina ko alƙarya ko ward na haka, mazaɓa, duk inda ko community, duk inda ake, babu inda aka yi a samu zaman lafiya in babu tsaro. To alhamdulillah, tsakani da Allah, ko da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya zo gwamna, ina faɗa ma a babban achievement ɗin da mai girma gwamna ya samu a dan farko shine ko da ya zo, mu a jihar Kebbi mun samu matsaloli na harkar tsaro a yankin Zuru Emirate, kama da Zuru, Danko Wasagu, Fakai da Sakaba, wanda yake suna a lokacin huɗu wanda ana fama da harkar tsaro sosai.
Sosai.
To abin da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya fara yi domin shi nuna ma al'umma cewa shi tsaro ya shirya, in duk duke jihar Kebbi ka karewa sai an samu zaman lafiya, kuma cikin iko Allah an samu zaman lafiya din wannan wurin. Domin abin da ya yi, ya zauna da wannan matakan mutanen da ke kula da wannan, ma'ana wannan securities, an zauna an gani abin da annan. Ko da aka zo, akwai bashi da allowances da suke biya na kusan shekara kusan 3 da wani abu. Mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, babban abin da ya fara yi shine ba da umarnin a fara biyan su. Bayan shi kuma suka yi complain cewa suna da matsala ta sansanin da ake kawo na sojoji sun yi karanci, kuma ya sake yin tsaye an kawo su. Ya ƙara dibawa cewa to miya kuma ya kamata ya musu, don abin da zai yi sai an zauna. Mai girma gwamnan Gwandu, inda za ka gane cewa abin da ya sa gaba ne talakawa, wala bai taɓa yin abu ƙarƙashin shi kai ne ba, shi Ƙauran Gwandu ba, a'a.
Sai dan talaka.
Sai an zauna an yi jawabi, shin miya na al'umma ke buƙata.
Saboda duk shugaban da bai zama da al'umma ya ji korafin su, to ba shugaban ƙwarai ba ne. Amma shugaba Kauran Gwandu, da inda muka hito mun yi gwamnoni tsakanin Alhaji Umar a jihar Kebbi, gaskiya babu gwamnan da haka samu kai tsaye ka ka iske shi ka yi magana da shi wanda kai Kauran Gwandu. Da ya buɗe ƙofa ce sosai, kuma ya buɗe gwamnati sosai. An ka zauna aka consultation da mutane da kowa cewa to babban abin da ke damuwar mu, wa'annan ana samun informers da wasu abubuwa. Aka shiga aka fita, aka sa hau a jami'an tsaro na horin kaya wanda aka ɗauko, wanda kaga deploy ɗin suna an kai kenan domin dai a samu nasara. Kuma aka zo aka, to ina mai tabbata ma wannan yankin ko wannan shekarar sun haɗa buhu ya kai 100 wanda sun ka ba 'yan vigilante a kan jin daɗi, saboda an yi noma ƙwarai da gaske wannan yanki. Wallahi ina mai tabbata ba hakan nan. Sannan bayan nan, cikin ta yadda ake yi a nan gehen su arewa da sauransu, kama a ce Kangiwa, Augie da sauransu, ba mu da matsalar harkar abin nan Lakurawa, wanda Lakurawa ko ya sani mu ba namu na ba, sun dai shigo na saboda muna makwata da Nijar da kuma abin nan Kamaru. Saboda Lakurawa in ka dibe su ai daga Nijar suke, kuma Nijar an yi wannan Lakurawa ne ba don kun ba, saboda daga Faransa, matsalar da aka samu tsakanin Faransa da Nijar ya zama na can suna da boda, kuma Nijar ma na yaƙar su, kuma muna yaƙar su, amma muna da bodojin da suka iya shigowa. Kuma despite that, mai girma gwamna Kauran Gwandu ya ƙara tsayawa nan ma, ya yi tsaye, ya tsaya, ya diba, ya sake consultation, ya diba da waɗannan jami'an tsaron, aka yi magana, abin da aka ba su shi ma ya kaɗan, kuma ya ƙara linka shi. Ba a taɓa kawo mai girma gwamna Kauran Gwandu wani abu na harkar jami'an tsaro wanda mai girma gwamna Kauran Gwandu bai ba da approval kai tsaye ba, ko a office ɗin shi ko a sama hanya kacce mai ga harka ta tsaro. Wannan director security Abdulrahman Zaga, duk abin da ake yi in ya zo ma mai girma gwamna da magana cewa ga abin da ya shahi tsaro, to mai girma gwamna bai kasa abu, kuma wurin nan zai ba da wannan approval. Yau in ka dibi a jihar Kebbi, tsakani da Allah, ko baka so mai girma gwamna Kauran Gwandu, ya kamata ka jinjina mai, domin jami'an tsaro sun san wa a Kauran Gwandu, kuma sun san mulkin Kauran Gwandu, an samu canji sosai. Saboda ba abin da a jami'an tsaro, Haji Umar, ka kula da su, ka so sabbin bindigogi, sannan ka so abin abubuwan hawa kama da mashuna, motoci. To Kauran Gwandu ya so ya ba su, sannan abin da aka ba su, allowance ɗin da aka ba su, linka shi an kai. Sannan bugu da ƙari, waɗanda ake kashewa, kama da 'yan vigilante, kama da 'yan abin nan, 'yan civil defense, kama da sojoji da 'yan sandan, duk wanda an ka kashe inda aka fito mun san abin da ake ba su, ba sai mun haɗa amount a nan ba, amma abin da aka ba su, mai girma gwamnan Kauran Gwandu tsakanin Allah ya ƙara linka ya shi. Sai kaga in mutum ya samu matsala ta an samu matsala ta casualties, sai a ji har gidanka kuma a yi bidiyo domin ga wannan sako an kawo, sai ga mutane na san barka, su albarka. So wannan abu ne wanda ya ɗauka kuma a matsala a mataki na tsaro a jihar Kebbi yanzu sai dai mu ci alhamdulillah, mai girma gwamnan Kauran Gwandu duk abin da aka yi yayi.
Mu je ga gaba ta biyu, kamar abin da ya shafi ilimi. Me za ka iya cewa ko tsokaci akan ilimi da aka taɓa daga manyan makarantu zuwa ƙanana?
To kaga shi yasa ni ce ma ai shi mai girma gwamnan Kauran Gwandu, duk wanda ma ya ce to jihar Kebbi ya ce wajen zai da shi a siyasance Wallahi yana ɓata lokaci na gaban za, domin mai girma gwamnan Kauran Gwandu babu inda bai taɓa ba.
yana ɓata lokaci.
Yanzu in muka dawo fannin ilimin da kake magana, wato an yi wani abu a fannin ilimi wanda ya ban shawa, amma yanzu bari mu fara da irin makarantun nan da aka gyara. Ina mai tabbata ma mai girma gwamnan Kauran Gwandu, lokacin da ya zama gwamna, babban a cima inda ya samu, ka san ita lalura da ka gani ma, Haji Umar, wato in an ka ce ilimi ba ƙaramin abu ne ba, saboda ilimi shi a ginshiƙin rayuwa. Wala Haji Umar, kamar yanzu aka to ana ɓaci a ce wai ka mai da kanka dan social media ko mi hake, in baka ilimi ko social media baka iya ta. Dole sai kana iya karantawa, kana iya rubutawa, ko kana copy and paste, dole sai kana iya rubutawa, kana iya karantawa. To mai girma gwamnan Kauran Gwandu, babban achievement inda ya samu, a in ka dibi tertiary institution ɗinmu, mutanen da ya kai, kamar a ce misali kamar COE Argungu, ya ɗauki irin Dr. Hussein Kangiwa, wanda gogagge ne, a nan yake Abuja da tsohon memba na House of abin nan Representative, wanda ke wakilta a Kangiwa abin nan Kamba, ya ɗauka ya kai shi nan a matsayin abin nan kai shugaban wannan makaranta. Sannan in ka dibi Aliero University, ya ɗauki Dr. Halibala ya kai shi a can kai a matsayin shugaba. In ka dibi abin nan abin gamu sabab ɗin mu, in ka ya ɗauki Professor Khalid Jega ya kai can. Dukkan gaba ɗayan ka tsaya ka diba waɗannan shugabannin da ya sa masu ilimi ne, kuma su waɗannan masu ilimi suka zaƙulo wasu abubuwa waɗanda za su taimaka mai, saboda duk da haka son kai mulki, in baka da masu ilimi wanda ka iya kama ma, to abin da Aka zo aka ba da shawara a fara renovating makarantun ne.
ba za a yi nasara ba.
To ina mai tabbata ma an renovating makarantun ne, Haji Umar, a fannin ilimi kenan, makaranta makaranta, akalla an gyara makaranta a across the 24 local government da muke da a jihar Kebbi, in Allah ya sa da sun yi 2,000 ko 3,000 wanda an ka gyara, ko 3,000 wanda aka gyara, ina faɗa ma, kama da secondary school, primary school, wanda an ka renovate, an ka gyara, kuma suna nan. In kana son su zan ɗauko masu, zan turo masu ka gani, kowa ya san an yi wannan. Sannan bayan wannan, yanzu akwai wani abu da aka ɗauko ana yi, wanda akwai ita kwamishina Halima Bande.
Kwamishinan ilimi?
Kwamishinan ilimi.
Oh.
Tsakanin da Allah, mace ta mai kawo maza, ina jinjina mata ƙwarai da gaske.
Kallabi tsakanin rawuna.
Kallabi tsakanin rawuna. Don ni abin da mata kai, tsakanin da Allah, ina ma kira ga wasu kwamishinoni su yi koyi da ita. Domin Haji Umar, ina faɗa ma 20 local government, duk inda za ana da ita a primary school, secondary school, da ita ake zuwa ta tsaya ta jajirce a yi abin da ya dace. Kuma duk wani malami da bai karanta suwa, a yana nan yanzu haka an yi tsaye a cire shi a kawo wanda ke karanta suwa, saboda ana baka albashi, baka karantar da yara, sai a ga yara kullun, yaro kullun bai yi gaba bai yi baya, malamin da karanta sai bai iyawa. Kaga kai Duk ta sa.
Duk ta sa ido akan wannan.
Yanzu ita wannan commissioner, tsakanin da Allah, ni to me ina ma ya kira ga mai girma gwamna Kauran Gwandu ya ƙara jinjina gare ta, domin duk ba gude ba abin ba ɓoye yake ba. Saboda Umar, bari faɗa ma, duk abin da ka shirya na gaskiya zaka yi shi, to Allah zai taimake ka kuma zaka yi. Saboda ai yanzu mu waye, ba analog muke ba, digital muke. Duk abin za a iya nan ga social media.
Yana nan ƙwarai.
Tana zuwa ta tsaya gaban idonta, ta ja kunnen da kama da principal, malaman makaranta, da wani abin gani headmaster da sauran malamai ne, duk abin da annan kowa sai da an kashi takardu da kowa. Sannan bayan wannan, makarantar da ke buƙatar a ƙara ɗauka ɗalibai an ɗauka. To kaga mai girma gwamna Kauran Gwandu ya hubbasa yadda baka tsammani fannin ilimi, kuma ya ba fannin ilimi wani boosting wanda an tsaida ilimi na daga nan muna tunanin har shekara 20 da ta yi wannan tsari da ake bisa inda an ka haushi. To ina faɗa ma a jihar Kebbi, yanzu kuma jihar Kebbi karatun da muke yanzu kyauta aka karatu. Kyauta.
A makarantun primary.
In daga primary har secondary kyauta aka karatu. To kowa yake da ake rubuta da NECO, duk Kauran Gwandu ya biya. Babu wanda zai cewa ni ne biya kuɗi ma an ka biya, da aka biya, yanzu ba a biya. Kauran Gwandu ya sa a biya. To ita wannan kwamishina muna jinjina mata, kuma aikin da take yi ina tabbata ma shi na ya dace kowane kwamishina ya yi tsaye ya yi iri ne. Ita wannan kwamishina Halima Bande, wala ta ƙoƙari, ta cancanci a yaba mata, don tana zuwa ta yi tsaye na mace ta, amma tana aikin namiji.
ta
Kuma kaga shi ya ba mu damar lokacin da mai girma gwamna Kauran Gwandu ya kawo ta, ba mu san shi ya yi kwa kwasanta, don kila ya san ayyukan da ta yi da sauransu, amma wasu ta Michael Sidin dan me aka sata kaza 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 kaza.
Gashi kuma yanzu ana
Wannan na ganin cewa lokacin an kai siyasa ba ko gane ta ba. To sai ma kai da ɗan siyasa mata ma hika don ƙoƙarin da ta yi, kai da ɗan siyasa baka ma yi ne. To wannan kwamishina muna jinjina mata, kuma mai girma gwamnan Kauran Gwandu ya hubbasa sosai fannin ilimi.
Kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu dubi fannin lafiya. Shi ma wani ɓangare ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, da kuma mu kalli muhimman ayyuka na musamman kafin mu tafi hutun rabin lokaci.
To yanzu kai Haji Umar, ai kaga shi yasa koyo shi kamar da na faɗa ma, nika ce ma mai girma gwamnan Kauran Gwandu, abin da nika dawowa na in ce wai wanda tsaya wai mamaki ma nika ji wai a jihar Kebbi akwai wani mai tunani wanda zai tunanin cewa wai Kauran Gwandu muka son mu kasuwa. To wai an haka Kauran Gwandu a kawo wai. To Ni wallahi ina mamakin wannan, saboda shi Kauran Gwandu ga mi Allah hinda ya mu jihar Kebbi, mu mun kai addu'a fa Allah shi kawo muna wani alheri a jihar mu, kuma sai Allah ya kawo mana shi.
Kai kana mamakin wannan?
Kuma Kauran Gwandu ga aikin da ya yi muna bai cancanci a tsaya da shi takara ba wallahi, a bari in ya kare kuma kowa ya kato ya taho. Ka gane magana ko?
A jam'iyyar APC kake magana.
A jam'iyyar APC kenan nake magana. Ai ko ina inda jihar Kebbi kana son ci gaban jihar Kebbi, ka san abin da yayi. Kai ko kai ka hau gwamna baka yi abin da yayi wallahi. So abin da ka so in faɗa ma a nan, kaga fannin ilimi a yanzu, kaga mu samu kamar misali yanzu mu fara daga Argungu Local Government, Argungu Emirate kenan. Yanzu akwai General Hospital a Argungu Local Government, fannin lahiya kenan wai ko fannin lahiya kenan. Wannan asibiti ina faɗa ma akan kazantar ma da a cikin wurin nan, wallahi ko shiga asibiti ba ka iya.
Kafin zuwa gwamna.
Kamin zuwa mai shi mai girma gwamna wannan Kauran Gwandu kenan. Saboda wannan asibiti ina tabbata ma kamin ya zo ya zama gwamna ana korafi yan Argungun ma sai da su ɗauka mutanen su su kawo a birnin Kebbi Federal Medical Center, ko kuma su ɗauki mutanen su wuce su yi Sokoto ma mun sai daga Sokoto. To amma da Kauran Gwandu ya to ya diba, ya dibi asibiti da kyau, ya gami taka buƙata a gyara ta, aka zo aka renovate ta, aka narka mata manyan kaya waɗanda ina tabbata ma ko nan Abuja in ka ta asibitin nan kaga kayan da an kasa ko nan Abuja ya ka kenan. Wanda da an haƙari babba abin da kuma ya ba mutane shawa ya tabbata cewa Kauran Gwandu gwamna ne na talakawa, kuma talakawa ke wa aiki. Ya ce na CND da annan ya yi faɗa ma kwamishina, ya ce ina ba da umarni Ya ce in shugaban asibiti ya ce ma kwamishina, ya ce ina mai tabbata ma with immediate effect ka sa ɗauke shi a mai saunoji don bai wato ya kashe asibiti, sannan mu gyara kuma mu bashi, a je a samu wani mai iya kula da ita wanda ya san abin da dace a to a bashi.
Shi babban shugaban asibiti.
To wallahi maganganun da ya yi, abin da umarnin da ya ba su ya yi gyaran da an kai muhimmanci, saboda duk shugaban da ya tsaye, ya yi tsaye domin ya kare mutuncin talakawa ne, to shi a shugaba na ƙwarai, kuma shi a shugaba abin koyi kuma abin biya. To muna jin mai girma gwamnan Kauran Gwandu da wannan abu da yi. In muka dawo a Yawuri Emirate, ita ma Yawuri Emirate kenan, wanda ma lokacin government a uku, ita ma nan suna General Hospital, wadda a lokacin sai dai ma ɗauki wasu mutane daga nan Yawuri ko Shanga ko Ingaski a wuce a yi abin da su Niger ko wuce su Abuja.
Ka gane? Ko kuma a zo da su har Kebbi, don akwai titin da ka wuce, don ai wannan titi na wannan hanya an riga an yi shi.
Amma yanzu an gyara wannan asibiti.
Sai mai girma ita ma yasa aka renovating ɗinta, aka narka a abin kayan aiki, waɗanda kayan aiki ne waɗanda kowa ya san da suke.
Kayan aiki.
So kaga kuma aka zo aka yi tsaye aka mai su. Yanzu in ka ci asibitin nan, ina faɗa ma tsakanin da Allah, duk wata matsalar su ta harka asibiti ta kau. Kaga nan muna jinjina mai. Sannan in ka dawo a nan birnin Kebbi kenan, Gwandu Emirate kenan, dama muna da asibitoci har guda biyu. Musamman akwai asibitin da shi tsohon gwamna ya gina, wannan Sa'idu na sama ɗakin gari, wanda take a Kalgo, FMC Kalgo kenan, wadda ina faɗa ma kango ta an ta mashi kamar kango, ga ta babba asibiti, amma wani waje ko mutane babu. Mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya tsaya diba, da muna da sayayya, sai diba ya ga to ai wasu irin some patients da annan, kamar mafi yawan wasu patients suna takure, a ɗauke su a mace su can. Kamin a koma can, abinda an ka narka na na'urar da an ka so kayan aikin, sai da an ka je an ka yi kira mayan likitoci, aka diba, aka ga miya na ya dace a ce a ɗauko, aka je aka mai su a can. Bayan an gama wannan, wallahi Haji Umar, ni a gabana aka yi, ba wani faɗa min ba. Ya kiri advisor ne wanda shine aka ba sarkin Bunza a yanzu, ina gida ne, ya ce a faɗa mai mi adalin da yasa likitoci ba su son tsayi, sai su ce abin nan Sokoto Udus cikin abin nan hospital, ba su tsaya nan na FAY ba su tsaya nan asibiti sai hayya ko FMC birnin Kebbi ko FMC Kalgo. Sai aka faɗa mai girma gwamna akwai bambancin albashi wanda bai wuce 50,000, 100,000. Nan da na ce a je a yi minutin a yi memo a kawo mai duka likitocin nan, ya ƙara musu kuɗi wanda suna iya benefitin kuɗin da sun kai wa'ancan. To yanzu gaba ɗai babu inda za ka je ka kai mutum kana jiran wai likita yanzu. To Ya babu, wala babu.
Babu.
Haji Umar ya hubbasa ƙwarai da gaske. Sannan bugu da ƙari akwai wanda aka abin ga casual staff, kaga wai abin ga casual staff, wa'anda casual ne, sun yi shekara da shekaru suna ba tabbatar da su ma'aikata ba.
Ba a tabbatar da
To la yanzu haka magana ka faɗa ma duk an ba su ofofi, sun zama ma'aikatan dindindin. To Haji Umar, miyan aka mai girma gwamna Ƙauran Gwandu shi? Ka faɗa miyan aka mai girma gwamna Ƙauran Gwandu shi.
A an taɓa wannan
So ina faɗan Haji Umar, mai girma gwamna Ƙauran Gwandu hubbasawar da ya yi fannin lahiya ba karama ce ba. Sannan ka ga ɗauko mutum gogagge, kwamishina ya sa wurin na wanda gwargwado mutum ne mai gaskiya, ko mutum ne wanda ya san abin da ya kai.
Shi kwamishinan
Shi da a wurin nan. Duk abin da an rashin gaskiya wala bai shiga ciki ne, don ba kuma da matsala ba a zo a cuci mutane ko wajen sayan magani. Sannan yanzu akwai, muna da wata asibiti kuma a Zauro, asibiti ta kama a ce asibiti ta mara lahiya, kama a ce kutare, makahi da sauransu ne. Ka gane, hadda masu irin farfadiya da sauransu, wanda ana wadda ina an kai to ana kawo magani, amma maganin sai a zo a iske bai isa. To yanzu ina tabbata ma wallahi sai dai ma a zo daga wasu makwabtan mu ma irin Nijar a shigo ko ina a zo a to na a zo a samu magani, ko maganin kyauta aka an sati, Haji Umar. To mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu fannin lahiya ya hubbasa ƙwarai ƙwarai da gaske, kuma jinjina mishi da wannan.
Kafin mu kalli ayyuka na musamman wanda za mu iya cewa ya game abubuwa da yawa, bari mu dan numfasa mu baka dama ka sha ruwa. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa ke kasancewa tare da matashin ɗan siyasa kuma gogarman a siyasa, wanda za a ce zakin Ƙauran Gwandu, a Honorable Faruku Soja, wanda kullum idan ya zauna nan bayanan da yake yi ko da yake kan ba da ƙalubale cewa za a iya bincikawa. Mun kuma sha buɗe layukan waya, 'yan jihar Kebbi sun sha bugowa kuma suna tabbatar da waɗannan. Amma har yanzu dai ƙofa a buɗe take ga duk wanda zai yi ƙalubale akan maganganun ci gaba da shi Honorable Faruk Soja yake faɗa akan ci gaban da gwamna Ƙauran Gwandu ya kawo a jihar Kebbi. Za mu numfasa zuwa hutun rabin lokaci, amma kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafe, a dakace mu.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tare ne da matashin ɗan siyasa, Honorable Faruku Soja. Ɗan siyasa ne daga jihar Kebbi, wato zakin Ƙauran Gwandu, wanda ke warware zare da abawa akan aikace-aikace, musamman a daidai lokacin da shi gwamna Dr. Idris Nasir Ƙauran Gwandu yake ƙoƙarin cika shekaru 2 akan karagar mulki. To a Faruku Soja, barkanmu da dawowa daga Mu ɗan shafa muhimman ayyuka da ya kamata kafin mu je ɓangare na gaba, don abubuwan suna da yawa.
Barka da Haji Umar.
Aka ce kuma idan dambu yayi yawa bai jin mai. Watakila a Kebbi ko da dambun yayi yawa yana jin mai. Mu duba wasu wato muhimman aikace-aikace da za a iya bugan ƙirji da cewa a Ƙauran Gwandu ya aiwatar da su a jihar Kebbi.
Eto, duk da ka ce mu diba mu je a gurguje. Eto, za mu je a gurgujen, amma ina son ɗan yi tsokaci kaɗan wanda tsakanin da Allah, kamar da nake in sha faɗa kuma in sake faɗi. Ai shi mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu koyo shi muna faɗi cewa Allah ya taimake shi domin kwar zuciya gare, kuma mutum ne mai mutunci, mutum ne mai amana, ko mutum ne mai alheri. Ko ka haɗi ko baka haɗi ba, ka san mutum ne mai alheri. So alherin sa shi kai sa inda yake. So kuma duk wanda ka ga ya son ja da shi, ya son ja da ikon Allah ne. A yanzu in ka tsaka dibi a birnin Kebbi, wato lokacin da mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu ya zo a gwamna, ko ka haɗi ko baka haɗi ba, ka san a jihar Kebbi ba ta ko kallo a cikin garin birnin Kebbi. Amma cikin an lokaci ya sa duk wani titi da muke da shi a cikin birnin Kebbi aka gyara shi, aka mai sai kamar London, wanda in mutum na ƙalubale ya je birnin Kebbi je bincika ya gani, wanda can da inda an ka to ba a yi ba. Kowa ya sani, amma Ƙauran Gwandu ya zo ya yi. Sannan yanzu kaga ita sakatariya ɗinmu wadda Ƙauran Gwandu, wadda ta yi shekara 16 ana gina ta, ba a ƙare ba tun lokacin
Yanzu an kammala.
Sai ɗakin yanzu an kammala ta kuma yanzu Eh, tun lokacin Sa'idu Ɗakin Gari ana yin ta, har yanzu ba a ƙare ta ba, sai yanzu Ƙauran Gwandu zai kammala ta.
Tun lokacin Sa'idu Ɗakin Gari.
Yanzu haka akan ma an finish, an ƙare, an sa mata Muhammadu Buhari. Haka wai, sorry, har ce Muhammadu Buhari, abin ga President Bola Ahmed Tinubu aka sa mata, don ina tunanin shi Tinubu shi zai je cikin kwanan nan Ya je buɗe ta.
Ya buɗe.
To wannan sakatariya, ina tabbata ma duka wata ma'aikata da ka sani a jihar Kebbi tana cikin wurin nan. Babu wata wahala yanzu zancen ka ce wai ka hau mashin, wai ka ce zan na Ministry of kaza, a waje guda za kana ka iske ma'aikata. To wannan ba ƙaramin kwasawa na yi ba. Sannan bugu da ƙari, yanzu in ka dibi abin nan a tashar mota a birnin Kebbi, da tashar mota ruwa hakwanci da komi, yanzu in ka ga da an kai mata, Haji Umar, wallahi mace ta kamar tashar mota daga London. Ta tsaru, ta ginu, waɗanda jibi ita ma za a zo a launch ɗinta a buɗe ta cikin manyan manyan ayyuka ne. Sannan in ka koma a Zuru Emirate, wannan babban aikin da mai girma gwamna ya yi daga Koko zuwa Dabai, ba ƙaramin a jinjina ba, ba ƙaramin akai abu ne ba, wanda shi ne mutane ke buƙata shekara shekaru, kuma an sani, wanda har rigima an kai ta yi, wasu ba su kosa a zuwa yi shi. Yanzu haka aikin nan shi nan ana yi ne, kuma gadan-gadan aka aikin nan, ana son da za a yi aikin nan in ya daɗe nan da 'yan watanni a mai aiki ya kammala aiki ya wucewa te. Sannan in ka dawo nan cikin Argungu Emirate, cikin garin Argungu, akwai titi da taso daga express ta wuce Kwadagen Sarki har ta fita da cikin gari, wanda titin nan ya shiga shekaru shi ba a yi shi ba. Ƙauran Gwandu ya buge shi, an buɗe shi, kaga aikin ana yi. In ka te cikin garin Yawuri, shi ma haka. In ka te cikin garuruwa na Bagudo, na Suru, babu wata lokacin government guda wadda Ƙauran Gwandu bai taɓa yi aiki ba.
Da ba a taɓa,
So Ƙauran Gwandu duk abin da aka yi ya yi muna, saboda in nace in ci gaba da haɗi za mu ce lokaci gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Amma a gurguje ɗin, wa'annan su ne ayyukan da yi wanda kuma muna jinjina mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu.
Bari mu taɓa wani gogarma wanda kamar a wasu lokuta can baya mun ɗan yi magana a kansa ko kuma ka taɓo batunsa, wato shugaban hukumar nan ta NAMA wanda take kula da sararin samaniya na wato harkokin jiragen sama, wato Injiniya Umar Faruk. Kamar wancan karo za mu ce shimfiɗa kai, menene ake iya kallo wanda ya yi wa al'ummar jihar Kebbi har da ya shiga cikin lissafi da kake buga misalai da shi a koyaushe?
Eto, kayan mu ci gaba, ai kaga kamin in faɗo wasu abubuwa ma nashi, zan fara shi waton Injiniya Umar Ahmed Faruk, wanda yake shine MD NAMA na ƙasa kenan. So gaskiya tsakanin da Allah, kaga kamar shekaran jiya kamin in zo nan Abuja, ya kai ofofi masu yawa. In an kace masu yawa, wuraren ayyuka da ya nemo ma 'yan jihar Kebbi waɗanda ba ma'aikatar shi ɗaya ba.
Guraben ayyukan yi.
Different abin da ministry, wasu ma'aikatu ne daban-daban wanda sun ƙunshi nan da nan da nan, ka gane, wanda ya ɗauko. Yanzu haka jibi matasanmu wanda suna da yawa za su zo a nan Abuja, za su zo su yi documentation a gwada mu ko inda zai je shi cigaba da aiki. To Haji Umar, bari in faɗa ma duk abin da a zamanin gada ana ta faɗa, ana ta fighting, ba komi na ba. A wani na za mu kai wanda zai taimaki rayuwarmu. To MD Nama, Injiniya Umar Faruk, wanda yake Ahmed Umar Faruk, wanda yake tsakani da Allah, tsakani da Allah, a rikon da ya cikin shekara 2 ba ƙaramin huɓɓasawa ba ne, saboda ka yi tsaye ka samu mutum aiki, aiki aikin yi, Haji Umar, kuma a jihar Kebbi, kuma dan jihar Kebbi ne. To ka abin da ka nuna kenan, iri ne in ya samu dama tun kamin yau da kenan abin da annan duk al'ummar jihar Kebbi gwargwado sun samu aikin yi kenan. Saboda in ka dibi jihar Kebbi, ai ba himu ilimi ba, amma muna da ƙarancin ma'aikata a nan Abuja, tsakanin da Allah, a nan federal kenan. So amma kaga samun da Samun da an kai ya hoɓɓasa, kuma wanda ana bugun gaba da shi.
Ya yi wannan hoɓɓasa.
Wallahi da na ga ofofin nan ma ba ma yadda ba, sai ni an shi wasu ba na karantawa, tsakanin da Allah, saboda sun yawa, Haji Umar. Ofofi na wanda ba biyu ba, uku ba, huɗu ba, 10 ba, suna da yawa. So kuma in ka tsaka diba, akwai shi yadda na santa, ban sai sunan shiyar ba, akalla gida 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 gida, ba wuce gida wanga gida wanga gida, duk mutane na duk shi sawo musu suna bugun gaba.
Gida ma ba garuruwa
ba garuruwa kuma da kuma ba garuruwa bayan shiyar da yi, sannan kuma ga garuruwan da yi. To cikin Kebbi State wannan ofofin sun zagaya to local government, waɗanda akalla ko wace local government an samu ofofi masu ɗan dama waɗanda ya basuwa. To wannan ba A cikin shekara 2.
A cikin shekaru 2.
Sannan kaga shi rikon da ya yi shi MD Nama, wanda yake tsakani da Allah akwai wani hubasawa da ya yi tun lokacin da ya zama shine chairman na wannan, shine MD na wannan ma'aikatar. A duk da office ba su da
Oh, ita kanta sai haya
ita kan ma'aikata ta office haya ake, renting ake yi. Amma cikin aiki ne da kusancin shugaban kasa da shige-shige ne da sanin aiki ne, ya yi tsaye ya haɗa kai da minista ne. Don in kana aiki ba ka haɗa kai da minista ba, to abubuwan alheri ba shigowa. To amma sai haɗa kai da minista ne aka zo yanzu haka a airport, wanda zai shiga airport zai ga hili, ƙaton hili an keɓe, wanda shi na a hilin da za a yi musu office ɗinsu. In ka shiga airport za ka iske nan office ɗinsu, za su tashi inda suke suna haya. To kaga ba ƙaramin huɓasawa na ba. To kaga in ba samu kuɗin shiga ba, ai ba a yi wannan. So kaga muna jina mai. Sannan shi an wanda minista ne ya yi tsaye yasa aka bashi award, special award, wanda shi ne ya cancanci a abin nan ma'aikatar abin nan ita aviation sector gaba ɗaya, wanda ya haɗa kan ma'aikata, kuma duk wani abu da ya kamata a fayar da kai. Ai tsohon gwamnati akwai abubuwa da an kai na kurara wanda an ta son rai, kai ka sani ai, wanda ta wuce kenan, kamar gwamnati Buhari kenan, wanda ka san wanda a wurin nan yawa Hadi Sirika, ƙarƙashin Hadi Sirika.
Ƙarƙashin Hadi
To sai zo shi ya haɗa kai da shi, saboda shi ya san aiki, shi wannan injiniya, shi MD Nama kenan. Sai zo ya haɗa kai da shi Hadi, da shi wannan Festus Keyamo, suka haɗa kai, aka zo aka bashi award na cewa shine wanda ya cancanta, kuma wanda gogaggen ma'aikaci wanda cancanta a ba wannan kambun girmama award kenan.
Festus
Bayan an bashi wannan, ba a wuce kwana 3 ba kuma sai ga international abin nan wasu organization daga waje suka zo hanna Abuja saboda abubuwan da yake na alheri, wasu ma sun ka sake karrama shi, ba sun ka jinjina mai cewa wannan abu da aka ba su ma ga nasu sun kawo cewa abubuwan da ya kai ba kana abubuwa na ba. Sannan ka kamanci ai lokacin da kamin yanzu duk airport din da muke da su a Najeriya, ai wasu duk su lalace, babu wani abu da aka yi. To yanzu rikon gada cikin shekara 2, ina faɗa ma 36 state of the federation da muke da, inda duk adda airport, inda adda airport ne, babu inda ba aiki wanda ba shi yasa ai wannan aikin ba, kama har jiha ce ta Kebbi. So kaga wannan ba ƙaramin abin jinjina ba ne. Wannan MD Nama, Engineer Ahmed Umar Faruk, muna jinjina mai ƙwarai ƙwarai da gaske, ko muna ƙara kira ga mai girma shugaban ƙasa ya ƙara bashi dama.
Na ga batun ƙarin albashi na ma'aikata.
Yawa, lokacin da ai zan kai ka ne, ai ban ƙare ba. Ai lokacin da aka yi abin ga implementation na wai an kai maganar minimum wage a nan Abuja, ba birnin tarayya kenan, shi injiniya MD Nama kenan, shi an mutum na farko wanda ya fara implementing din ma'aikatansa, kuma ya tabbatar da abin na ayi. Kuma in magana ga nake ƙaryata a ce wannan ma'aikata shi a bincika. Ni duka gana magana hawa wala ban faɗa mutum magana ƙarya, don ba abin da zaka ba abin da zaka iya ban. Kawai in ban son ka, ban son ka, ina son kuma ina son ka, haka ra'ayi na yake. So haka ne sai ni ban muna huci, in ni tsaya nan nan nake, in kuma ni bi nan kuma nan nake. So tsakanin da Allah ya Aka yi tsaye.
Ya yi tsaye kuma.
Sannan ba ma shi ba, ba ma wannan implementation da yasa an kai ba, a'a, tsaye ma ya aka musu albashi. So kaga shi shine wanda ƙasa ke buƙata, kuma shine wanda ka taimakon siyasa a both a jiha ta Kebbi da kuma nan ɗan ƙasa Najeriya. To iri ne idan muna da yanzu a jihar Kebbi ina da iri ne guda biyar, to ina tabbata ma mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu ko kamfen bai zuwa.
Domin ba abin da zaka cewa in gida guda an ka bada offer, to duk gidan na ta shahe ku. Ka gane magana ko? To Injiniya MD nama, Injiniya Ahmed Umar Faruk, muna jinjina ma, ko muna roƙon Allah ya yauta mana ire-iren ku.
Na so mu kalli ci gaban da shi mai girma gwamna ya samar ta fuskar walwalan matasa, wanda ake cewa su ne gadon bayan ko ƙashin bayan al'umma. Kai ma kana daga cikin waɗannan matasa. Na so kafin mu zurfafa magana, na ga labarai da suka karaɗe musamman kafofin sada zumunta cewa gwamna ya baka sabuwar mota. Ina za mu so ka ɗan yi mana ɗan takaitaccen bayani akan wannan kafin mu ga menene aka yi don canza rayuwar matasa a cikin shekaru 2.
Alhamdulillah, kaga shi yasa nace ma waton Haji Umar, a jihar Kebbi ne, a jihar Kebbi, ban ce wata jiha ba, duk wanda ya ce takara daga wannan Ƙauran Gwandu, wallahi ya ji kunya, kuma rabo ne wala walakanta.
Sai dai ya ƙare shekaru 8.
Sai ya ƙare shekara 4 sannan ka taho. Yanzu da kace mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya ba mota, ba ƙarya na ba. Ni a last week mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya sa a kwamishina ne na local government ya ba mota, kuma kwamishina bai kasa a gwiwa ba, ya sai mota 406 sabuwa salon ya bani. Kuma bayan wannan motar da aka yi, Haji Umar, a na je Sokoto domin in canza wannan mota in sai wata mota. To sai ni mai magana da dare ne, sai na ga mai ga motar da an kaman kuma in canza ta. Sai ce 406 ai ba a baka 406, ya ce ka ba wani ita ba a sai ta. Sai ya kira, ya ce yanzu ga mota nan za a kawo ma. Wallahi Umar, sai ga mota sabuwa dal Corolla an kawo min.
Toyota.
Ina zaune, ina ma gidan abinci an kawo mota an ce ga ta nan. Kuma da kuɗin Shi wanda ya ɗauki wancan, ya ɗauki wancan ya wuce, wanda ta shiga hannun.
Ta shiga hannunka.
To ba shi an magana ba, Haji Umar. Yanzu bari in baka wani reference na wasu matasa wanda mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu an san su, amma ba a san ko su a Ƙauran Gwandu ya taimaki rayuwar sun ka hito. Yanzu mu kama, akwai matashi wanda mai jini a jika, wanda ya amfani al'umma kuma ya amfani matasan mu. Shi aka ce ma Abubakar Shehu na Ingila, wanda yake dan Suru local government ne, wanda ya samu ga mai girma Ƙauran Gwandu. Ƙauran Gwandu ya taimaki rayuwa te, kuma bai zama marowaci ba ko bai zama itaci ba, shi ma ya taimaki al'umma. In ka dibi akwai Sama'ila Mabu, wanda mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu ya taimakai, ya buɗe hannu ne kuma ya taimaki siyasar mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu. Akwai PPS Bashar Atta, wanda shine PPS na mai girma gwamna. Mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu ya jawo shi, ya taimaki rayuwa te, kuma ya nuna ya samu. Kwanaki ne ya zo ya empowerment, ya shaida mashuna, akalla mashin ya kai 20, motoci sun kai 10. Su ƙarƙashin mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu ya kai ya samu, kuma ya nuna ya samu. Akwai Bashar Doja, wanda matashi ne, wanda shi ma ya nuna cewa ya samu garai. Akwai Shafi'u Zoro, advisor ne, matashi ne, advisor ne na special duties, wanda shi ma kowa ya san abubuwan da yake na alheri. Akwai Talba, wannan kai Ibrahim Talba a Gura kenan, wanda shi ma Ƙauran Gwandu ya jawo shi, matashi ne iri na, wanda shi ma ya taimaki rayuwa te. Ka haji babban faɗa ma duk wani matashi da ka sani a jihar Kebbi, a zan yanzu ka diba ka gani SA ina mai girma gwamna ya basuwa akalla sun yi a 700 da wani abu. SA ƙanana kenan, duk matasa na. In ka dibi commission ne gaba ɗaya, duk matasa ne. Sannan da ƙarshe, bugu da ƙari, Haji Umar, wato babu inda za ka gano cewa Ƙauran Gwandu matasa a cikin rayuwa ta, to ka dibi rayuwar ɗani, wato shi magaƙin zo girma, Anas Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Saboda ina faɗa ma duk wanda a jihar Kebbi, ni duk faɗin magana a je a bincike ta haka take, Anas shi jagora ne kuma jigo ne ga tahiyar matasa. Domin Haji Umar, in ana mulki mun san inda an ka hito, mun san wasu yan gwamnoni ko ganin su ba ka yi, amma shi ya to ya shiga kuma ya zama bawa, bai da girman kai. Wallahi bai wa kwa walakanci Anas.
Baka cewa ɗan gwamna ne.
Ba ka mata ɗan gwamna ne, don mu a tare da shi, kuma duk abin da mun faɗa mai ya yarda da shi. Kuma mu ko wani buga mai ya ce kaza, muna kore muna mai cewa wani shi aka kaza, kuma ka san muhimmancin wani. To yaro ne mai mutunci, yaro ne mai karamci, kuma yaro ne wanda ya gadi alheri. Wallahi Haji Umar, abubuwan da ya kai na alheri, wallahi ina faɗa ma ba hukana ba. Yanzu haka akwai shiri da agarai wanda bai kamata in faɗa a nan ba zuwa ga matasa, wanda ina mai tabbata ma muna da labarin wasu a nan suna yawo, wanda wadansu suna biɗar gwamna yanzu, waɗanda ba su iya gaishe ka, waɗanda ha ganin girman, waɗanda da girman kai, wasu na ganin matasa ne. Ina faɗa Haji Umar, waɗanda ha ganin kai ba kowa hake ba, kai ɗan talaka kake, wayan sun do suna biɗar wai mulki ido ruhe, wai yanzu har su suka zama wai suna kiran wasu matasa, wai suna magana su. To ya ina ƙara kira ga matasa, kusan ciwon kanku, kusan suwa na annaku, suwa naka taimakon rayuwarku. Wallahi ina faɗa ma Haji Umar, kaga da ka ganin nan, wallahi da karanciya da ƙurciya ta kai kaɗan kai to kai wanda ni wai don kana buƙatar wani abu, wai yanzu ka sani wai bayan ina ka to bayan na ma bauta, na bi ka, na yi ma da'a, ba ko ɗaukan ɗan siyasa ba. Yanzu Ƙauran Gwandu ya jawo ni, ya mai abin da na kai, sannan ka ce in ba Ƙauran Gwandu to in bi ka. Wallahi Haji Umar, ina faɗa ma duk wanda ya ce ya yi takara da Ƙauran Gwandu, a in Allah ya kama rai 2027, wallahi za mu yaƙe shi kamar Allah ya komo garai.
Yadda ƙasa da kahiri, wallahi haka za mu yi da shi.
To.
Don babu room, saboda matasa muke, kuma mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu abin da ambition ne ya taimaki matasa. Duk gwamnati Ƙauran Gwandu matasa ne, kuma mun amince da ita, kuma ita muka yi, kuma ita za mu bi.
To, masha Allah. Mu dawo kan kwamishinoni, wato manyan mukarrabai kenan, wanda a cikin shekaru 2 nan a gurguje wani irin hoɓɓasa za a ce kwamishinoni sun yi, duk da ka fara ambato na lafiya, kwamishinar ilimi mace da sauransu. A dunkule kamar cikin shekaru 2.
Gaskiya tsakanin da Allah, kaga su kwamishoni yanzu ma wannan magana mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu yayi, ƙalubale ta zuwa gare su, wanda ya ce ku shirya za a yi faɗa. Ni har gobe na son in hoye ce mutane abin da Ƙauran Gwandu ba cewa hau a to a bugi wani ko a ɓaci wani ba, ba ka nufi ba.
Faɗan siyasa.
Faɗin siyasa ya kanuhi. In an ce faɗin siyasa, Haji Umar, babu inda an ce a ɗauko adda ko a ɗauko takobi ko a ɗauko bulala, komai ba yi. Kai Haji Umar, faɗan da Ƙauran Gwandu ka nuhi, na taimake ka, abin da ka samu taimake mutane. Amma ƙaryata wai Ƙauran Gwandu taimake ka, wai ka riƙe aljihunka, wallahi na cire kai kawo wani. Wannan abin da Ƙauran Gwandu ka nuhi kenan. Babu inda Ƙauran Gwandu ce a buge wani, babu inda Ƙauran Gwandu ce a yi faɗa da wani.
Akwai waɗanda suka sauya magana ne?
Eh, don akwai wanda sun ka ɗora cewa ai manga, akwai wanda har sharhi yayi, ya ce wani yayi magana ya ce a ɗauki adda ai kaza ai kaza. To ba haka aka nuhi ba. Shi gwamna Ƙauran Gwandu, mu muna faɗa muku mina na a ra'ayin kai magana ce in ta hito, saboda muna kusa gare ko muna ji abin da ya ka faɗi. Abin da Ƙauran Gwandu ka faɗi a tsaya ya faɗa, shi bai jira munafuki ba. In dai shi za ka bi, to ka bi shi. In kuma kai kana bisa kujerar kwamishina ko ta kujera ba ka son Ƙauran Gwandu, to a ji kujerar ka, don iya gano zai cire ka wallah, ka tai ka bi wancan, saboda ba mai wahalce mu. Abin da yasa kaga ko in ga da kan mitin a shiga na a shiga na son a tsaya ita kana Ƙauran Gwandu, a'a, so suka shiga cikin jikin APC, su rabi APC kwanta, suna wanda wasu cewa kai zaman ka can kana muna aiki. To ba a Ƙauran Gwandu wannan. Ƙauran Gwandu yau in ya gano cewa baka tare shi, tsakanin da Allah, wallahi na cire ka. Sannan Ƙauran Gwandu ya baka kujera, ka tsaya ka taimaki mutane, shi aka nuhi. So kaga kwamishoni, tsakani da Allah, yanzu in ka tsaya ka diba shi kwamishina na local government, wanda shine shugaban kwamishinoni, tsakanin da Allah muna jinjina mai ƙwarai ƙwarai. Duk da kwamishinoni gaskiya duka sun yi ƙoƙari, amma ba sai mu haɗu sunan kowa ba. Amma wanda sun kai ƙoƙari suna za mu haɗi. Tsakanin da Allah, commissioner for local government, minister for local government, Alhaji Abubakar Dutsen Mari, tsakanin da Allah ya yi ƙoƙari ƙwarai daga cikin shekara 2, ya ba da motoci, ya ba da kuɗaɗe, ya ba da mashuna, ya kare mutunci mai girma gwamna ƙwarai ƙwarai da gaske. Sai na biyunsa shine commissioner special duties Zayanu Aleru, wanda tsakani da Allah shi wannan commissioner, ni wallahi wani abuwa da ya kai ma har mamaki ne ka je in ga cewa wai shin ni abin da ban gane ba, shin CA ya kowa sauran kwamishoni CA CA ne, ko kuma a'a ya yi ko kuma ya samu ne, ko kuma a'a shi zuciya ta a buɗe irin ta mai girma gwamna? Saboda kaji Umar fa, Ƙauran Gwandu abin da haka ma yana baka approval. To dole kwamishoni sai kun hito kun taimaki al'umma. Dole ka bari duk abin da ka kai ka ƙara yi, in ma kai ka ƙara, saboda mi yaƙin da mai girma gwamna Ƙauran ka magana za a yi faɗa da ku na ake fa, ku an muƙarrabai, ku za ku hidda abinku. Wallahi Haji Umar, faɗa ma ka san faɗo siyasa, wallahi mutuwa ita shi bakin ciki, amma faɗo siyasa akwai inda ma ya mahi mutuwa bakin ciki. Don mulki da kuka yi kuna ciki ne, ku a kabinan ma, ku a bisa kujera, ku ya kamata ku hitowa ku taimaki al'umma fiye da wanda bai da ma kujera. To shi yasa wasu na ganin ma muna bacin su, ka gane ko? Kuma ba ɓaci ne ba. Duk da kwamishoni saura suna hubbasawa, kamar kwamishinan kuɗi Alhaji Cika, tsakanin da Allah yana ƙoƙari sosai, yana hubbasawa wanda kowa ya sani, kuma mun san abin da yake yi, ko mun san miya na yake yi, ko mun san yadda yake tafiya. So abin da muka so kwamishoni ku zama kamar irin mutum biyu da kusa ga mai girma gwamna. Kamar in ka dibi SSG na jihar Kebbi, kaga abin da ya kai, kullum buɗe yake, kai ka zauna ka taimaki mutane. Wallahi Haji Umar, ba abin da yake alheri daɗi, kuma dukiya ba ta ƙarewa ana alheri, Haji Umar. Sannan Haji Umar, ni wallahi ka gani, wallahi ni jiki na rawa ma yake mai alheri ba. Tun wasu na ganin haukan mu, har sun dawo sun ga kai abin da muka yi gaskiya na muka yi. Saboda Haji Umar, kai ne ka te an ka baka naira miliyan kila irin 10, 20 kyauta an ka baka su Ƙauran Gwandu baka, amma kana jin bakin cikin ka taimaka masa siyasa Ƙauran Gwandu da miliyan 10 ko miliyan 5, kuma ka san miliyan 20 kai. To wallahi Haji Umar, bari in faɗa ma yadda kaji ana ce mana miliyan ba ta awa, na rantsi Allah Haji Umar, ni ina da miliyan 100 yau, wallahi wallahi yau ɗin ga wallahi ina kashe 50.
To.
Wallahi Haji Umar, wallahi ban aje su ni. Abinda muka so mu taimaka mata mai girma gwamna, saboda mai girma gwamna ya taimake mu, mu tsaya mu taimakai. Sannan yanzu in ka dibi AG, shi ma kusa gwamna yake, accountant general. Na rantsi Allah Haji Umar, ina faɗa ma wannan bawan Allah tausayi ma ya kaban. Saboda dare da rana bai da abin da yake in ba hidimar mutane ba. To ni farin ciki na abin da ne kaso Haji Umar, kwamishonin mu na jihar Kebbi, ku hito, ku hito ku ba maɗa kunya, ko kuna yi ku ƙara yi. In ba ka samu, ka san hanyar da aka bi a ce a samu. In kana mulki baka san da ya kamata ba, ka hito ka iske mutane. Sannan sai kun shiga cikin al'umma fa.
Ba wai ka shiga ofis ɗaya ka zauna ka shiga mota ka sha AC ba. A'a, yadda mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ka jan kunne ko yoshi, duk wanda ya ce bai samu ya faɗa mana mu cire shi. Kun samu kuma ya taimake ku, to mu muka jira ku tsaya ku taimaki siyasa te. Yanzu fa in zamuna fa wallahi har inda mun ka hito. Don haka ina ƙara kira wa kwamishinoni ku ƙara jan zare ku Faɗan nan cikin yana nan wajen su.
Wato faɗan da yana nan.
Sai kun taimaki gwamna sannan gwamna zai wucewa. In kuma ku taimako ne ku aje a ɗauko masu taimako a sa su. Wannan shine.
Bari mu yi batun wani matashi, SA ne na ministan kasafi da tsare-tsare na tarayya, tsohon gwamnan jihar Kebbi, wato Bashir Aliyu Buhari, wanda SA ne na minista. Za mu iya ce wasu za su ce SA ne kawai, amma kamar taimakon da yake wa al'umma, akwai alamun takara zai yi ne ko kuwa?
To kaga ai shi yasa da ce ma waton kasan kaga shi yasa cewa jihar Kebbi waton tsakanin shi mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu da ministan kasafin kuɗi ba abin da a gaban su in bayan matasa kuma masu jini a jika. Yanzu kaga shi ministan kasafin kuɗi, Allah ya taimake shi, ya tsaya ya tunani, ya ga wani matashi na zai iya ɗaukowa yi wanda zai iya taimakon mutane.
Zai kuma riƙe amana.
zai riƙe Kuma amana. To sai dai Allah ya bashi dama ya sai ɗauko wannan yaron. Bashar ƙanin muna, amma haka yake ma kamar mu yanzu muna mai da'a saboda abin da yake dole mu mai da'a don ya wuce mu, ya samu dama ko bai wanda dama te ba. Tsakanina da Allah wannan yaro Babu magana takara.
takara zai yi ne ko?
Haji Umar, yan faɗa ma Haji Umar, ai ba ba ai dama ta in Allah ya baka ita, idan baka taimaki al'umma to za ka taimako. Bashar da ya zo ai yaro matashi ne, warin mu ne, wai kai abin gan mu ne, kanin mu ne. Amma wallahi Haji Umar, ina faɗa ma abin da Bashar Ali Buhari ka yi a siyasance, ni na san masu riƙe da muƙami madahun iko. Kai yau ko ɗan majalisar mu na tarayya da ni nake, ni a matsayin na Birnin Kebbi Kalgo Bunza nake nan nake jiha kuri'a, wallahi ko shi duk da yake na PDP yake, ba dan jam'iyyar muna ba, amma wallahi abin da Bashar Ali Buhari kai wallahi bai yi ne. Don abin da na san ce ma haka nan, ni babu ruwa da kowa, ina faɗa ma abin da na gani zahiri shi ka unhwani. Wannan yaron shiga yake cikin mutane, duk wanda ka iya zo Haji Umar ya ɗauki abokai ne cikin abin da ya samu. Wallahi Haji Umar, duk wanda ya ɗauke ka yau, mutum ko zuwa ɗaya da kai yace na sai ma waya sabuwa 200,000, ai ya gama da kai. Bale mutum ya ce ɗauki mota ya baka, kuma ya ɗauki gida ya baka. To kaga ba kai keta ba kenan. Saboda mai gidan ka ya taimake ka, shi ma ya taimaki mutane. Kuma shi Bashar Ali Buhari, abin da ku sani ba, duk abin da kaga yana yi wa wala da mutum biyu kai ne. Yana yi saboda mai wai mutum uku, yana yi saboda kare mutuncin mai gida ne da bashi kujera, shi na yi saboda mai gidan mai gida ne, wato shugaban kasa kenan, ya kare mutuncin shugaban kasa kuma ya kare mutuncin gwamnati Ƙauran Gwandu. Wannan shi ai sa wannan yaron ya ka wannan abu. Zance a ce takara zai bai da takara cikin zuciya ce, shi abin a cikin zuciya ce shi na son ya samu. Yanzu kaga shi Bashar Ali Buhari, ga Anas Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ka gane, sannan ga Bashar Atta, ga akwai chairman na Youth Council Ahmed Rufai Khalifa. To waɗannan matasa su huɗu, Haji Umar, matasa ne masu jini a jika, masu alheri, waɗanda sun cancanta a ɗauke su a ba su mukami ko ne iri na. Yanzu irin Khalifa, in ka ɗauko shi kasacin cabinet ɗin gwamnati, misali ka ba shi irin kwamishina, to tsakanin da Allah performance ɗin da zai yi ma a gwamnati ka, wallahi wani kwamishina bai ma yi ne. Saboda Haji Umar ba sana'u ba, akwai mutane masu talent waɗanda za ka gansu amma da faɗa ma ba magana boko aka yi ba fa. In ana gwamnati ba magana boko aka yi ba, kai wa ka iya yi shi aka nuhi. Ai akwai yanzu mun wani tambaye ka, yanzu Masari na Katsina, ai shugaban kasa ɗauko shi ya bashi political advisor, an yi shi ilimi, kowa ya sani, amma an dibi aikin da ya iya yi. Haji Umar, gidan siyasa ha, a aji magana digiri, digiri ƙarya ta gidan siyasa, wallahi ba digiri ba ita a siyasa ba.
Aiki kawai ake.
Abinda ka kai me aka nuhi. Ai ƙauran wani karatu, amma ƙauran wani shuko ya hisu alheri kuma sun sani. In ka yi digiri wala kan Mungo Park, wala ƙauran wani ya yi ka alheri. To mu shi muka dibi alherin. Akwai lokacin da ya hito gwamnati, da ya hito mai girma gwamnati hito da yana tahiya, sai ga mata an tara, ya ce dan kai to sun ka ce wallahi suna a ƙungiya ce ta zaurawa ta zo ta kai ta gaishe ka, an shiga. Ya ce dan me? Ya ce gwamnati ga takuta ai don kuma kai nan wurin ne ba da umarni, ya ce a ba su naira miliyan 10, sun haka kuwa sai ana kuma ce a sai mota a ba su, kuma ɗauka musu office har shiga mulki. To iri ne muka buƙata jihar Kebbi, ba wai wanda zai zo wai in ka ilimi kamar Mungo Park ka zo ka hau bai malin mu ka kwashe dukiyar mu ka kai ka ɓoye, to me amfanin ilimin ka? To Ƙauran Gwandu bai sata ba, ɓarawo na ba. Ƙauran Gwandu abin da aka gaba ne a al'ummar jihar Kebbi ya taimake su. So shi yasa muka faɗa mutane cewa duk mai shirin shiga wani waje ya yi faɗa da Ƙauran Gwandu ya baka yin lahiya, don wallahi kunya za a ji. Wannan shi.
A ƙarshe, wataƙila kalma ɗaya zan so in ji, ya kake ji idan aka ce ma Faruku Soja, matashin ɗan siyasa wanda miliyan bata kwana, miliyan bata kwana ne, na ga ta dawo ana cewa miliyan bata awa, ya kake ji an gaya maka wani?
Gaskiya tsakanin da Allah, Duk lokacin da an ka ce mai hakan nan, gaskiya ko ban da kuɗi, wanda ya ce haka sai na bashi wani abu, saboda ni ga zuciyata ba magana yabon kai ba. Allah ya sani, Allah ya sai da yini, kuma tsakanin da Allah ne ka magana ga. Wallahi Haji Umar, kamar yadda faɗa ma, idan yau Allah ya ban naira miliyan 200, wallahi Haji Umar, ban iya kwana ban kashe miliyan 100 ba. Wallahi Haji Umar, ban ni zuciyata Faruku Soja, wallahi ban da shawa in gina wani irin gidan da aka yi wai ka gina gida ka ƙyalƙyali, wala ban da.
Ka yi hidimar jama'a kawai.
Ni abinda Ni dai ina da shawa, Allah kuma ya san zuciyata, kuma tsakanin Allah ne ka magana ga, saboda duk abin da faɗi nan babu wanda zai iya ganewa, Allah zai tamban ranar da za ta taho. To wallahi Haji Umar, idan Allah yau zai ban miliyan 100 100 yau ban su, ina da shawa in zagaya in shiga cikin talakawa. Kuma talaka, abin da sa mutane ba su gane ba, abin da sa ni alheri na yayi yawa zuwa ga talaka, ka san dalili? Talaka iyaka tiran zaɓe.
Allah sarki.
Yanzu akwai wanda zaka iskewa ƙaramin sana'a ga Haji Umar, in ka baya 5,000 ka taimaki rayuwa.
Eh, sosai
To amma sai aka kama on direct wannan, wai wani sai ya ɗauki wai kaya post ma don Allah kai ba. To kuma wanga ne ce ba don Allah kai ba, Haji Umar, ko dubu guda bai iya son shi. So ni ban kallon mutane. Yanzu kwanaki akwai wani yaro da a bayan tasha yake a Kebbi, an ce ya yi bidiyo ya zage ni, ya yi mi. Sannan akwai wani shi ma a muna shi da shi kamar aboki na yake, ana ce Faruku wannan ko Faruku Gari, yaron Dodo na san an san Dodo ya yi rubutu ya zaga, ya zage ya uwaye da komi.
Shi ma ya zage
Sai na ce to bacin sun kami wa'annan wannan satin bai kare ba sai da Allah ya kyautan mota har guda biyu. To kaga ɓaci ai gaba ya kai ni ba baya kai ni ba. To alhamdulillah, masha Allah.
Lalle kuwa. To muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa da ka ba mu a cikin shirin, da fatan kuma Allah ya maida ka gida lafiya.
Wannan shi ne. To amin Allah.
To masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya. Kamar yadda Bahaushe kan ce, laifin daɗi karewa. Mun so mu tsawaita shirin fiye da haka, amma lokacin da aka ɗibarwa shirin ya cika, da haka dole mu dasa aya a nan. A madadin bakon namu, wato Honorable Faruku Soja, sai kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Madam Febo ta sada mu da ku, a madadin sashen Hausa na Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.